Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. Idan wannan ne farkon shigo ku wannan tasha, muna roƙon ku da ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa domin da mun ɗora ci gaban shirye-shiryenmu ku ringa samun su cikin sauƙi ba tare da kun sha wahalar nema ba. A wannan fage muna ci gaba da karanto muku wannan littafi, Gudun Hijira, wato labari mai ban al'ajabi. Idan masu sauraron mu ba su manta ba, a kashi na uku mun tsaya ne a inda Kamalu yake, jarumi Kamal ya yi kwanta yake mafarke-mafarke marasa daɗi ba yayin da mahaifinsa Jaddaru ya kulle shi a ɗaki yake mafarki wanda yake nuna cewar alamun kamar garin nasu zai zamanto ba daɗi sosai saboda rashin lafiyar shi sarki na birnin nasu. To saboda haka yanzu za mu yi ƙoƙarin ɗorawa mu ji. So amma labarin yanzu zai karkata ne kuma zuwa gidan shi Sarki Sabitin Labahanin, mu ga abin da yake faruwa. Labarin ya ci gaba da cewa dare ya yi sosai a wannan lokaci, ko ina cikin birnin na Daulatul Adal ya yi tsit. Sahu ya ɗauke sai kukan ƙananan ƙwari. Daga can bakin tagar gidan Sarki Sabitu, Gimbiya Najisa ce tsaye tana mai kallon cikin garin. Aƙalla ta kai kimanin sa'o'i 3 tana tsaye a bakin wannan taga. Idanuwanta da suke farare ne tas, amma wannan lokaci sun yi jajawur haɗe da kumbura saboda tsananin tashin hankali da take ciki na rashin lafiyar mahaifinta Sarki Sabitu, wacce aka rasa kanta tun a daren jiya har kawo wannan lokaci. Sa'o'i 3 kenan rabuwarta da mahaifiyarta Kaltumu, wacce ke rarrashinta har tana mai ba ta haƙuri dangane da wannan al'amari. Duk kuwa da cewa ita kanta al'amarin ya yi matuƙar gigita ta, amma haka ta daure ta cije a gaban 'yar tata Najisa. Tabbas wannan rashin lafiya ta yi tsamari sosai wacce sarki bai taɓa kamuwa da irinta ba. Abin da ya fi damun Najisa shine tun daren jiya rabonta da mahaifin nata da ta yi matuƙar shaƙuwa da shi. Tashin hankalin nata ya ƙara hauhawa ne sa'ad da ta ji an ce wai mahaifin nata ya fulle wani malami kai a lokacin da ya shiga cikin ɗakin da yake don ya yi masa magani. Najisa na cikin ɗakin mahaifiyarta Kaltumu, wata kuyanga ta shiga har cikin ɗakin ta labarta musu abin da ke faruwa. Nan take Najisa ta zabura a guje ta fice daga cikin ɗakin ta nufi inda mahaifinta Sarki Sabitu ke ciki. Sai ta ci karo da baradan sarki suka hana ta ƙarasawa gare shi. Da ƙyar aka samu wasu kuyangi mata suka rirriƙe ta tana kuka, suka dawo da ita cikin ɗakin mahaifiyarta Kaltumu. Tun daga wannan lokaci Kaltumu ta kasance cikin rarrashin 'yar tata, sannan ta raka ta zuwa ɗakinta don ta yi bacci. Domin kafin ma ta fita daga cikin ɗakin sai da ta yi wa Najisa nasihohi da jan hankali dangane da wannan al'amari. Najisa ta kwanta a kan gadonta don ta yi bacci, amma sai ta kasa, shine ya sa ta tafi bakin taga ta yi tsaye tana mai tunanin abubuwa da ke faruwa. Har yanzu Najisa na tsaye a bakin taga sai ta ji kanta na sarawa da ƙarfi. Nan take ta ji jiri na ɗaukar ta. Wannan na da nasaba da kukan da ta yi mai yawa da kuma bacci da ya ƙaurace wa idanuwanta. Sannu a hankali ta saki jikin tagar ɗakin, sannan ta nufi kan gadonta ta zauna. Wata doguwar riga ce a jikinta mai tsananin kyau wacce ta fitar da dukkanin sirrikan kyan halittar da Allah ya mata. Domin ta kasance ma'abociyar yalwataccen gashin ka baƙi ƙirin wanda ya zuba har bayanta. Idanuwanta ba manya ba ne can ba kuma ƙanana ba ne, sai dai farare ne ma'abocin kwarjini da jan hankali ga duk wanda yake kallo, ga duk wanda take kallo. Domin sau da yawa idan tana kallon mutane sai su riƙa ɗaukar ko hararsu take yi saboda kwarjini. Hancinta ba mai tsayi ba ne cancan, amma a miƙe yake, wanda ya daidai da leɓɓanta da ke rufe da fararen haƙoranta. Idan ta yi murmushi ko dariya sai ka ga kumatunta da ke gefe ya loɓa ciki. Da yawa daga cikin ƙananan yara don wannan loɓawar da kumatunta yake yi suke son Najisa ta ɗauke su, su riƙa taɓawa suna jin daɗi.
Da yake ita ma'abociyar son wasa da ƙananan yara ce. Rabon da ta kasance cikin wannan mawuyacin hali tun wani lokaci mai tsayi, wanda a yanzu an sami kimanin shekaru 2 zuwa 3 kenan. Wato wani ɗan sarki ne da ke cikin ƙasashen da ke kusanci da birnin su na Daulatul Adal da ake kira da suna Azzabul Azbi, ya nemi aurenta cikin tsananin gigicewa da azarbaɓin wutar begenta da ta huru a cikin zuciyarsa. Tana mai hauhawa lokaci zuwa lokaci har ya kasa daurewa ya furta mata soyayyar neman aure. Sa'ad da saƙo ya riske ta, sai ta yi bincike akan ɗan sarkin, wato Azzabul Azbi. Nan take aka zo mata da labarin cewa shi Azzabul Azbi da mahaifinsa ba musulmai ba ne, Yahudawa ne. Ko da ta ji haka, sai ta mayar masa da martanin ita ba za ta iya aurensa ba face sai dai in zai musulunta ya bar addinin Yahudanci. Ko da ɗan sarki Azzabul Azbi ya ji abin da Gimbiya Naziza ta faɗa, sai ya nemi shawara a wajen mahaifinsa Sarki Hibara. Sa'ad da Sarki Hibara ya ji dukkan abin da ke faruwa a kan ɗansa, sai ya gargaɗe shi da babbar murya cikin furuci mai kaushi da cewa kada ya fara jin ya ambaci sunan Najisa a gabansa, bare har ya yi zancen aurenta, in dai har sai ya musulunta ne za ta aure shi. Shi kuwa Azzabul Azbi da yake yana yi wa mahaifinsa biyayya, sai ya ja bakinsa ya shiru, bai ƙara cewa komai ba. To amma sai dai soyayyar Najisa ta gama narkewa a cikin zuciyarsa. Ba daɗe ba ya kamu da ciwon zuciya mai tsanani. Ko da Sarki Hibara ya ga ɗan nasa na neman bashi kunya, domin kullum ba shi da wani zance sai na Gimbiya Najisa, duk kuwa da cewar yana cikin halin rashin lafiya wacce ta yi tsanani a gare shi, saboda tsananin rashin imani na kafuri, sai Sarki Hibara ya samu wani siddabarin guba aka haɗa shi da maganin da Azzabul Azbi ke sha don samun sauƙi, aka ba wa yaron ya shanye. Ko wayar gari bai ba ya ce ga garin ku nan. Da yake labarin duniya baya ɓuya, sai Gimbiya Najisa ta samu labari abin da ya faru a tsakanin Azzabul Azbi da mahaifinsa Hibara. Sai baƙin ciki ya turnuƙe ta, ta riƙa kuka cikin takaici domin tana ganin saura ƙirs ta yi nasara Azbi ya musulunta. Amma sai mahaifinsa, wanda zuciyarsa ta ƙeƙashe a cikin addininsu na Yahudanci, ya aikata ɗanyen aiki na kashe ɗan nasa. Aƙalla Najisa ta kai kimanin wata guda tana kuka cikin baƙin ciki, abin da kuma bata sani ba shine wannan al'amari da ya faru shine zai zamo sanadi na biyu wanda zai janyo tashin hankali a cikin birnin nasu na Daulatul Adl. Wannan wace irin rashin lafiya ce da ta sa Abba ya kashe mutum da hannunsa? Najisa ta katse dogon tunanin da take yi take tambayar kanta. Shi da yake ma'abocin son mutane da tausayi haɗe da adalci a gare su, idan har wannan al'amari ya faru da gaske, to ba makawa ba a cikin hayyacinsa yake ba. Abu kamar wasa, daga ya shiga banɗaki sai kawai ya fito yana maganganu marasa kai da gindi. Babu mamaki ko irin shaiɗanun aljanun ne suka taɓa shi. Allah dai ya kai mu gobe. Ko ta halin ƙaƙa sai na shiga wajensa na ga irin halin da yake ciki. Haka Gimbiya Najisa ta riƙa maganganu kala-kala har bacci ya sace ta bisa kan gadonta. Garin Allah na wayewa, Najisa ta sauke farali, sannan ta tafi ɗakin mahaifiyarta Kaltumu ta gaishe ta. Daga nan kuma sai ta yi zumbur ta fice waje ƙofar ɗakin Sarki Sabitu ta dosa gadan-gadan. Har yanzu baradan nan dai guda 10 na tsaitsaye a bakin ƙofar ɗakin. Wataƙila a nan suka kwana ko kuma da asuba suka zo. To koma dai ya aka yi ne dai, su dai suna tsaitsaye. Tana ƙarasa wajen sai ta ce wa baradan, "Sannun ku dai. Don Allah ku buɗe mani ƙofa, zan shiga wajen Abba na na ga yanayin jikin nasa." Baradan gaba ɗaya suka dubi junansu cikin mamaki, saboda sun san suna kan tafarkin dokar da Waziri Mu'awiya ya ɗora musu a kai tun jiya. Tun jiya ne ya ce kada su bari wani mahaluki ya shiga cikin ɗakin. Najisa ta ƙara yi musu magana da cewa yau fa kwanansa ɗaya da yini guda babu wanda ya shiga wajensa, ko abinci ma bai ci ba. So nake na ga yanayin jikin nasa, idan zai iya cin abinci sai na kawo masa, ku taimaka. Tsit suka yi mata, babu wanda ya ce uffam bare kanzil daga cikinsu.
Amma kuma sun ƙura mata ido ƙuri suna kallon ta. Ko da Najisa ta ga haka, sai ta yunƙura da nufin buɗe ɗakin ta shiga. Cikin hanzari baradan suka tare ƙofar. Wannan ya hargitsa zuciyar Najisa. Cikin zafin nama na mamaki ta samu kawunan barade uku da suke kusa da ƙofar ta gwara gawu. Sannan ta sanya ƙafa ta daki cikin guda ɗaya da ke gefe, ya sunkuya cikin wani irin kuka. Ah! Ta ƙara juya cikin zafin nama ta kwarfa ƙafafuwan mutum biyu suka zube ƙasa wanwar. Wannan ya ba ta damar ƙarasa bakin ƙofar. Ragowar baradan biyar sun yi ƙoƙarin riƙe ta, duk wanda ya kawo hannu da nufin riƙe ta sai ta murɗe hannun, sannan ta angiza shi gefe ɗaya. Barde ɗaya ne kawai ya yi taurin kai, ya nufo Najisa da gudu zai rungume ta, ita kuwa kawai sai ta ci gaba da tafiya zuwa bakin ƙofar. Bardan na ƙarasa kusa da ita zai damƙe ta, sai Najisa ta yi tsalle sama ta juya, sannan ta yi ‘yar watsiya da haɓarsa, ya can gefe guda ya zube. Ta yi zafin nama ta buɗe ƙofar, sannan ta shige cikin ɗakin ta sanya sakata. Ganinsa ta yi kwanci bisa kan gado. Sarki Sabitu na ganinta ta shigo cikin ɗakin sai zumbur ya miƙe tsaye, hannunsa riƙe da takobi tsirara, ga jini yana ya bushe a jikinta. Yana huce ya nufo gare ta. Da farko abun ne ya fara ɗaure mata kai, mutumin da ba shi da lafiya amma ya miƙe zumbur hannunsa riƙe da takobi. Lalle wannan ba rashin lafiya gama gari ba ce, tabbas shaiɗanu ne suka taɓa shi, Najisa ta faɗa a ranta. Tana tsaye kawai sai ta ga ya kawo mata sara da takobin da ke hannunsa. Cikin zafin nama ta goce wa saran ya bi iska, sannan ta yi tsalle sama ta koma gefe guda. "Abba, ni ce fa Najisa, shigowa ne na gaishe ka." Sai ya ɗan tsaya yana wuri-wuri da idanu a lokacin da ya ji abin da ta faɗa. Sannan ya yi wani irin yanayi kamar na mutumin da ke shirin yin kuka. Zuwa can kuma sai ya ƙara bazama zuwa gare ta. Da yake ɗakin sarakai akan same shi yalwatacce mai faɗi da girma, saboda haka lokacin da ya isa gare ta sai ya riƙa kai mata mahaukatan sara na bala'i. Ita kuma Najisa Allah ya sa tana da horon yaƙi sosai da dabaru, sai ta riƙa gocewa ta yi tsalle daga nan ta koma can, zuwa can sai wata dabara ta zo mata, ta yi tsalle zuwa kan gadon sarkin. Cikin zafin nama ta rarumi mayafin da ke kan shimfiɗar Sarki Sabitu. Kafin ya ƙaraso gabanta tuni ta murza mayafin ya zamo tamkar igiyar kama shanu. Ta riƙe gefe da gefe a hannayenta biyu, sannan ta tsaya cikin shirin ko ta kwana. Daga wajen ɗakin kuma Kaltumu ce da kuyangin mata suna ta salati da sallamewa da baradan suka gaya musu cewa Najisa na cikin ɗakin Sarki Sabitu ya tasar mata zai halaka ta. A cikin ɗakin kuma sa'ad da Sarki Sabitu ya isa bakin gadon sai ya kai wa Najisa wani irin mahaukacin sara da nufin ya tsarge ta biyu. Najisa ta yi zafin nama wajen zuƙe jikinta, takobin ta sauka a kan shimfiɗar gadon. Kafin ya damƙe hannunsa kuma tuni Najisa ta zarge hannun nasa mai riƙe da takobin, sannan ta riƙe hannun gam. Wannan ya ba ta dama ta sanya ƙafarta ta dama ta doke takobin da ke riƙe a hannunsa. Takobin ta fuzge daga hannunsa ta yi can waje ɗaya, aka ci sa'a ta cake a jikin kilishin da ke shimfiɗa a tsakar ɗaki. Sarki Sabitu na ganin haka sai ya sanya hannu biyu da ƙarfi ya damƙi maƙogwaronta ya shaƙe ta sosai. Ta yi ƙoƙarin fuzgewa a yayin da ta sanya dukkanin hannayenta a kan nasa, amma sai ta ji kamar dutse take ja. Shi kuma sarkin idanuwansa sun yi jajawur sun fito ƙwala-ƙwala. Bakinsa kuma sai karkarwa yake. Najisa ta fara jin numfashinta ya fara ɗaukewa. Ta tabbata idan ta ƙara 'yan daƙiƙu a haka tabbas mutuwa za ta riske ta. Sai ta tuna wannan rashin lafiya dai ba wannan rashin lafiya dai ta shaiɗanu ce, kuma duk inda shaiɗan yake baya son ya ji an ambaci Allah. Cikin hanzari ta yi a'uziya da ƙarfi, sannan ta yi kabbara, ɗakin ya yi amsa kuwa. Har Kaltumu kuyangi da baradan da ke ƙofar ɗakin a waje suka juyo. Bisa mamaki sai kawai ta ga sarki ya yi wata ƙara kafin ya sake ta. Ya riƙe kansa yana yin wani abu kamar mai jiri. Najisa na ganin haka sai ta ci gaba da karatun ayoyi kala-kala na cikin Alƙur'ani wanda ake ruƙiyya da su, tana tofa masa. A A lokacin da ta kai kan Falaki da Nasi, sai ta ga yayi hamma ya faɗi kan gadon a rigingine, idanunsa a rufe. Tana ganin haka sai ta yi tsalle daga kan gadon ta dirge a kan kilishin da ke shimfiɗe a tsakiyar ɗaki. Cikin hanzari ta zara takobin da ke cake a ƙasa, sannan ta buɗe ƙofar ɗakin. Sai ta ga mahaifiyarta Kaltumu da kuyangi mata na tsaitsaye ga baradan da ta mamake kafin ta shiga cikin ɗakin suna tsaitsaye a bayansu. Najisa ta wulla baradan takobin da ke riƙe a hannunta suka cafe. Kaltumu ta dubi ‘yarta tata, "Lafiya dai ko muke jiyo hayaniya? Me ke faruwa ne? Gaya mini gaskiya." Najisa ta yi murmushin ƙarfin hali, bata ce uffam ba, sai ta riƙe hannun mahaifiyar tata. Kaltumu suka shiga cikin ɗakin sarki, suka ƙarasa har gaban sarkin a yayin da yake kwance bisa kan gado yana bacci. Najisa ta dubi mahaifiyarta ta ce, "Ya Ummi, ina son ki sani cewa wannan rashin lafiya ta Abba ba gama gari ba ce, tabbas shaiɗanun aljanu ne suka taɓa shi. Ki tuna tun shekaran jiya da ya shiga cikin banɗaki, bayan ya fito ne ya fara maganganu marasa kai da gindi kafin zazzaɓi mai ƙarfi ya kama shi." Ta ci gaba da cewa, Ko yanzu da na shigo cikin ɗakin nan ma aljanin na jikinsa, domin tasowa kai na yi da takobi riƙe a hannunsa zai halaka ni. Allah ya kare ni, na yi dabara na ƙwace takobin da ke hannunsa, sai da na karanta masa wasu ayoyi na ruƙiyya sannan ya kwanta wannan baccin da kika ga yana yi. Kaltumu ta fashe da kuka, sannan ta rungume ‘yarta har zuwa wani ɗan lokaci ta janye jikinta daga nata. "To yanzu yaya kike ganin za mu yi, tunda kin ga tun jiya rabonsa da ya ci abinci?" Najisa ta dubi mahaifiyarta ta ce, "Ni dai abin da nake gani kawai mu aika a kirawo Waziri Mu'awiya mu gaya masa dukkan abin da ya faru a yanzu. Zai fi mu sanin abin da ya kamata a yi." Kafin ta ƙarasa magana ta sai suka ga sarkin ya tashi zaune yana murmushi. "Haba haba, me ke faruwa ne? Na gan ku a cikin wannan hali haka. Najisa, maza je ki kawo min abinci, yunwa nake ji." Najisa ta dubi mahaifiyarta Kaltumu cikin tsananin murna, suna ganin kamar ya samu sauƙi. Sai dai abin da ba su sani ba shine duk wannan siga ce ta shaiɗanin aljanin da Adamu Sharru ta turo masa ya canza zuwa salon yaudara. Kuma yanzu ne ma za a fara tashin hankali a cikin birnin. Wannan shine abin da ya faru a cikin gidan Sarki Sabitul Labahani mai adalci ga talakawa kafin baƙin shaiɗanin aljani ya shiga jikinsa. Yana zaune a cikin ɗakinsa ya yi tagumi cikin tsananin tunanin abubuwan da suke faruwa a mafarkinsa ko da suka faru a mafarkinsa da ya yi jiya har ya sa shi firgita. Abin da ya matuƙar tsaya masa a rai, domin ba kasafai Kamal ya fiye yin mafarki ba a cikin baccinsa. Allah ya yi masa wata baiwa, sau da yawa idan ya yi mafarki na alheri ko na sharri, ko da bai faru sak kamar yadda ya gani a cikin mafarkin nasa ba, to kwatankwacin hakan na faruwa. Saboda haka tun a daren jiya gaba ɗaya jikinsa ya sanyi. Mahaifinsa Jaddaru ya dame shi da tambayoyi kala-kala, amma ya kasa amsa masa ko ɗaya daga ciki, har ya gaji ya fita daga cikin ɗakin nasa. A cewarsa lallai da safe zai dawo gare shi ya faɗa masa abin da ya gani cikin mafarkin da har yake ambatar sunan Sarki Sabitu da kuma gudun hijira. Shi dai Kamal shiru kawai ya yi masa har ya fice daga cikin ɗakin. Har yanzu Kamal na tsaye a cikin ɗakin a yayin da yake ta tasbihin sallar asubahi da jifi-jifi kuma yana tunani, sai ji an buɗe ɗakin haɗe da sallama. Mahaifiyarsa ce Maryamu ɗauke da abincin karin kumallo. Ta ƙarasa gaban Kamal ta ajiye a gabansa. Kamal ya yi sauri tsuguna a gabanta ya gaida ta. Maryamu ta ɗan yi ƙasa da murya sa'ad da ta sunkuyi da kanta dab da inda Kamal ke durƙushe, sannan ta ce, "Ka yi haƙuri Kamal da dukkan abin da mahaifinka ke yi. Nan gaba kaɗan na san za ka zamo mai yin nasarar rayuwa har ka zamo wani wanda za a riƙa tunƙaho da shi." Tana magana tana satar kallon ƙofar shigowa cikin ɗakin, domin ta san kowane lokaci daga yanzu Jaddaru na iya shigowa ya ji abin da take faɗi. Kamal ya numfasa, "Babu komai Ummi, amma ina son ki aika a bincika mini abin da ke faruwa ga Sarki Sabitu da iyalinsa, saboda ina jin jikina babu lafiya."
Kamal na rufe bakinsa sai ga Jaddaru ya shigo cikin ɗakin da sauri, ko sallama baya yi bai yi ba. To uwar ɗa, me kike gaya masa? So kike ki nuna kin fi ni son wannan yaro? To kuwa na san ƙaryar ki ta sha ƙarya, domin duk abin da kike nake masa soyayya ce, bana son ya zama daga cikin ɓata gari. To masu sauraron mu, za mu yi haƙuri mu dakata a nan, sai mun ɗora muku a kashi na 5, wato episode 5. A muna roƙon ku da ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa. Mun gode. Assalamu.